Kuma dole ma shi muktasar sai a gaban malami. Ba zai ka sa muktasar a gaba ba malamin da ka sa shi a gaba ya koya maka shi ka ce wai za ka fahimce shi, ba zai yi ba. Dole sai ka ɗauke shi a gaban malami, sai ka je ka tawaru'u, ka tankwashe kafa, ka zauna yana cewa kaza kana saurare. Ya danganci basirarka da kuma foundation ɗin da ka samu. Yanzu misali, don ya sauƙi ahalari ko Ibn Ashir, ba lallai sai ka yi Ishmawi ba, domin mu an haɗa mana da Ahalari da Ishmawi a lokaci guda. Sai Izziya, daga Akhdari sai Izziya. Don ka sauke Izziya kai Risala, ba sai ka shiga Askari ba, za ka iya shiga Muktasar kuma duk abin nan ka fahimce shi. Yau wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata a fahimta a fatawa ta Malikiya a masabanci. Idan ka ce magana mansusa, wadda Imam na masaban ya faɗa ita ce mansusa. Daga mansusa akwai mukharraja a gefe guda, bai kawo ta nan ba. Ita kuma ita ce sunkuyar mansusa. Mukharraja ba magana ce ta Maliku ba, magana ce ta ɗaya daga cikin almajiransa, ita ce mukharraja. Shi Ƙur'ani shine asal, suna ita ce asal, ijma'i malamai asal ne, amma abinda ba haka ba reshe. Mun ji wane ne Lakhmi, mun ji cewa al-ikhtiyar ko al-mukhtar ko ikhtara ko ikhtira ko yawwa, duk mun yi bayani kan wannan. To yanzu wa bi tarjihi libni Yunus kazalika, har ila yau idan na ce a tarjih to ina nufin fatawar Ibn Yunus, ma'ana kazalika nan shi ma haka. Mene shi ne kace har ila yau, ma'ana shi ma haka. Na ke nufi da shi ma haka? An mai cika can ya ce shi ma haka, ma'ana shi ma in ya zo da shi da sigar suna to zaɓi ne daga maluma magabata na masaba. Amma in ya zo da rajjaha wanda kusan babu shi a muktasar ko kuma akwai amma kaɗan ne ainu, to wannan ɗan kaɗan ne, to wannan zaɓin shi ne na karan kanshi, tarjihi ne nashi na karan kansa. To duk mai ba da fatawa ya rinka sauraron fatoyin waɗansu maluma, zai sake buɗa masa wajen ba da fatawa. An gane ko? To Ibn Yunus kenan malami ne da ya ƙware wajen tarjihi. Kuma wannan malami gashi a cikin hamish ko Imam Abubakar Muhammad ibn Abdullah dan Yunus ko Tamimi, malami ne nan kai shakku tun ba a fannin gado ba, wato mutum ne da ya ƙware ɓangaren fitar da gado, an gane ko? Kuma mutum ne mujtahidi a tafarkin Allah, ko kuma mujahidi a tafarkin Allah, an gane ko? Sannan har ila yau duk rundunar da ɗan Yunusa ya shiga to Allah yana ba ta nasara. Wannan watakila wata karama ce tashi, inda ya aka sa shi a cikin kamar Khalid bin Walid ne a cikin sahabbai, bai taba shiga runduna an ci rundunar nan a yaƙi ba. To shi ma ɗan Yunusa inda yana cikin runduna, me yasa? Mutumin kirki ne. Saboda haka za ka yaƙi, yi ƙoƙari ka gyara halinka, gyara halinka, halinka ya zamo nagari, kar ka zalunci kowa, kar ka cuci kowa, to sai ga an samu nasara akan duk abin da aka damfara, an gane ko? To sai ce wa bi zuhur, idan na yi amfani da kalmar zuhur libin Rushd kazalik, shi ma haka, ko ya ce azhar fal azhar, ma'ana abin da ya fi bayyana. To in ka ga wannan to alama ce yana nufin Ibn Rushd. To Ibn Rushd guda biyu ne, akwai kaka da jika. Wannan shine kakan Ibn Rushd, mawallafi ne, alƙali ne, fitaccen malami ne a Malikiya, an gane ko? Wasan Alƙadi Iyad, ana ji sunan shi? Eh, mawallafin Ashifa. To yana daga cikin almajiransa Ibn Rushdi Aljad. Akwai Ibn Rushdi Alhafid. Shi Ibn Rushdi Alhafid shine mai Albidayatu wa Nihaya. A menene Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid? Wannan Albidaya wa Nihaya na Ibn Kathir ne da ya lakasa shi daga littafin Imam Tabari, Tarihul Umam wal Muluk al-Madiya. To saboda haka Ibn Rushd anan idan ya amfani da kalmar zuhur to yana nufin fatawan Ibn Rushd.
Ma'ana ikhtiyaratu wa tarjihatu. An gane ko? Abin da ya zaba da abin da ya raja. Me yasa ya zaɓi waɗannan maluma guda huɗu? Saboda waɗannan maluma guda huɗu kusan a Malikiya ba a samu waɗansu malamai 'yan baya da suka zo suka yi wa mashabar aiki a ilmance, suka bi littattafan magabata musamman Mudawwana, suka mata aiki, suka bayyana fahimtarsu kamar su ba. Shi yasa Sheikh Khalil ya yi amfani da su. Amma fa nan Muktasar ko malaman fa da ya ambata ba suna da yawa ba, suna da yawa. Wayannan guda huɗu kawai su ya dora jagorancin fahimtarsa a kansu. Amma za mu tara cewa malamai ne da yawa ya ambata su, Abu Zaid al-Qayrawani duk sun shigo nan wajen. Yace wa bil qawl, idan ya ce al qawl ma'ana kamar ce qala, an gane ko, lil Maziri kazalika, shi ma haka in ya kawo shi da sigar ismi zabi ne daga waɗansu maluma, in ya kawo shi da sigar fi'ili to zaɓinsa ne na karan kansa ba kuma kaɗan ne ainihin. Kusan ma shi Almaziri ya ce kawo ma bayanansa nashi na karan kansa ba, sai abin da ya fahimta daga maganganun malamai zai zaɓa. An gane ko? Kenan yana ba fatawa ne da fatawar maluma. Saboda haka Almaziri maganarsa tana da ƙarfi, domin yakan jinjina maganganun malamai ya zaɓi magana da yake gani mafi ƙarfi. In har aka ce Maziri ya ce, to ka bi diddigin magana za ka tana da ƙarfi. An gane ko? Ce Maziri ne fa ya ce, kusan ba malamin da zai zo ya warware fatawar Maziri. Ku kula da wannan fa. Ya ce wa haifu qultu khilafun, amma inda na ce khilaf, kun ga wannan yana kawo maka musalahat ne, yare ne na fuqaha'u, kuma na fuqaha'u ma nan yaransa ne, kalmomi ne nashi, terminology wato shi ake kira musalahat. In baka bi nan bayan da za a yi maka bai shi muktasar din, kuma dole ma shi muktasar sai a gaban malami, ba zai ka sa muktasar a gaba ba malamin da ka sa shi a gaba ya koya maka shi ka ce wai za ka fahimce shi, ba zai yi ba. Yauwa, an gane ko? Dole sai ka ɗauke shi a gaban malami, sai ka je ka tawaru'u, ka zauna, ka tankwashe kafa, ka zauna yana cewa kaza, kana saurare, da ce to ya isa mu tsaya nan. Akwai malamin da in ya ga dama layi ɗaya kawai zai riƙa baka, amma kuma kana yi kullum kullum, za a sauke wannan babu, za a shiga wani, za a sauke wani, ana nan za a sauke. Sannan wasu sun ɗauka muktasar sai an kwashe shekaru barkatai sannan a iya sauke shi a gaban malami. In ka ga dama muktasar za a iya sauke shi a shekara ɗaya. Akwai sauka ta shekara, an gane ko? Shi ne ai sun an ka kula cikin nusak na muktasar akwai wani da ake samu, yanzu ba na ganin wannan kwafin, ya sa darasi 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 darasi. To wannan idan ka bi shi kana ɗaukan darasi darasi ɗin nan na kullum, amma a wannan ba zai maka dogon bayani ba, zai fassara maka yi maka ɗan takaitaccen shari. To za ka zo sau biyar ka ɗauka, za ka zo Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, hutu. To a shekara za ku sauke Allah in ya zama ba ka fashi, to za ku sauke shi a shekara ɗaya. A gane ko? To saboda haka ba dole wai sai an ɗauki ko shekara 5 ko shekara, a'a, za a iya sauke shi a shekara ɗaya, ya danganci basirarka da kuma foundation ɗin da ka samu. Yanzu misali, dole ya sauke Ahalari ko Ibn Ashir, ka sauke Ahalari ba sai ka yi sai ka karanta Ibn Ashir, mun ɗauko layin Akhdari ne. To idan ka sauke shi ba lallai sai ka yi Ishmawi ba, domin mu an haɗa mana da Ahalari da Ishmawi a lokaci guda. Sai Izziya, daga Akhdari sai Izziya. Don ka sauke Izziya kai Risala, ba sai ka shiga Askari ba, za ka iya shiga Muktasar kuma duk abin nan ka fahimce shi. Amma mu inda muka yi karatun sai da muka yi Ahalarin aka haɗa mana da Ishmawi da Izziya da Risala, aka yi Askari, aka yi Muktasar. Sai dai shi malam yana iya ɗaukan biyu, za ka iya sa Ahalari da Ishmawi a lokaci guda, kana iya sa Izziya da Risala a lokaci guda, kana iya sa Askari da Muktasar a lokaci guda. Sheikh Muhammad Khalil Rami, Allah ya gabata masa, ya mana wannan gata komai, Allah ya saka masa alkhairi. To sai ya ce wa haifu qultu khilafun, amma duk inda na ce khilaf, na faɗi wannan kalmar khilafun, fa zalika likhtilaf fi tashhir, wannan an samu saɓani ne a cikin waɗannan maganganun, wace magana ce mashhuriya.
Kun san da mashhurin mazhab ake ba da abin da fatawa. Saboda me? Kar ka ɗauko maganar da ba a santa a mazhabar ba ka ba da fatawa, sai ce to ka ba da fatawa da mashhurin mazhab. To sai kuma gefe guda akwai abin da kike kira rajih, tayyu mashhur da'if, a samu kuma rajih ya zama shine sahih ko asah. To a nan yaya za a yi wannan mashhur, an gane ko? To amma idan aka samu magana mai rauni, sai aka samu waɗansu manyan malamai masu mutunci, masu ilimi, masu bincike sun yi amfani da wannan mai raunin. To wannan ya nuna cewa baka fi su abu da ilimi, sun san raunin bai kai matsayin da ba za a kafa hujja da shi ba. An gane ko? Yau wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata a fahimta a fatawa ta malikiya a masabanci. Yace wa haythu zakartu qawlaini, amma inda na ce qawlani aw aqwalan, ko na ce aqwalun, fa zalika li adami ittila'i fil far'i, wannan saboda rashin tsinkayowa na cikin reshi. Ku duba tawalu'u ne na malam, kun san ilimi ba a kure shi. Mai muktasar shi bincike na bai kai ga gano a ɓangaren fiqihu arjahiyatin mansusa, wato linjayen mansusiyar magana. Wace magana ce mansusa? Idan ka ce magana mansusa wadda Imam na masaban ya faɗa, ita ce mansusa. Kamar yanzu a Maliki aka ce wannan maganar mansusa ce, to ita ce maganar Maliku shi ya faɗa. An gane ko? To daga mansusa akwai mukharraja a gefe guda. Me ce mukharraja? Ba ku rubutawa, za ku mance wallahi. Mukharraja bai kawo ta nan ba. Mukharraja ita kuma ita ce sunkuyar mansusa. Mukharraja ba magana ce ta Maliku ba, magana ce ta ɗaya daga cikin almajiransa, ita ce mukharraja. Amma mansusa ta ce wadda ya faɗa Imam na masaba. Mukharraja ba tashi bace, almajirinsa ne ya faɗa, amma ya ɗora kan usul na Maliku ɗin. Kun san akwai abin da ke kira usul ko? Usul na Malikiya. Imam Malik yana da usul. Usul na Malikiya wasu sun kai shi 10, sun ce 15, wasu ma sun ce ya kai 20. An gane ko? Wani ba ku misali, asali na farko da Malikiya take kafa hujja da shi ne Alkur'ani. Na biyu, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Maliku yana da ka'idojin shi akan hadisi. Misali, yana karɓan hadisin da ake kiran shi hadisin mutum ɗaya. Me sai kiran shi? Hadithul ahad. Mene? Hadithul ahad. Da sharadi kar ya ci karo da aikin mutanen Madina. Idan ya ci karo da aikin mutanen Madina, Imamu na Malik ya ce ya ga manyan sahabbai ga yadda suke yi, wani kuma ya rota ya ce ya ji manzon Allah sallam ya yi kaza. Misali, labbaik Allahumma labbaik, talbiya a Malikiya daga Arfa an gama. Gane ko? Amma za ka samu ta ruwaya sahihiya cin Bukhari cewa manzon Allah bai daina talbiya ba har sai da ya jefa Jamratul Aqaba ko? Sannan ya daina wato talbiya. To amma kuma a Malikiya a Arfa an aje. Me yasa? Hujjar Malikiya abin da yasa take ɗaukan wancan hadisin, saboda wataƙila akwai wahami da shi rawun hadisin. Yaya to Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu da manya-manyan sabana a hajjinsu da shauran manya-manyan malumin mutanen Madina, yaya suke daina talbiya a hawan Arfa? Daga hawan Arfa shi kenan sun daina. Shi sa ga hadisin ya inganta, amma saboda wannan hujjar cewa ga aikin wannan ya nuna cewa musamman da yake manzo Allah sallam hajjinsa so ɗaya yayi, shine na farko shine na ƙarshe. To don haka kenan akwai saɓani, shin ya daina ne a Arfa ko kuma sai da ya daina jamar? To wanda da aka samu mutum ɗaya da ya rawaito cewa sai da ya jefa Jamratul Aqaba sannan ya daina talbiya kenan, har ya kai kenan ya jefa Jamratul Aqaba yana talbiya kenan. To amma a nan Imamu na Malik ya kafa hujja da waɗannan malamai da ya samu na zamaninsa, su kuma sun rawaito wajen sahabbai suna daina talbiya a wani mataki yayin da suke jifan Arfa. An gane ko? To saboda haka a nan wajen malam sai ya ce haithu qultu zakartu qawlaini, inda na ɓaci maganganu guda biyu, aka iya samun ruwayoyi duk an Malik, an gane ko? Aw aqwal ko kuma maganganu, fa zalika wa dalilin haka Li adami tila'i, saboda rashin tsinkaye na fil far'i a cikin reshe. Me reshe? Reshen magana ta fiqh. An gane ko? Shi Qur'ani shine asal, sunna ita ce asal, ijma'i malamai asal ne. An gane ko? Amma abinda ba haka ba reshe. An gane wannan? Yawa. Sai ya ce ala arjihiyati mansusa, wato saboda ni ban kai ga tsinkayan wato magana da take mansusiya mafi rinjaye. Sai cewa a tabir min al-mafahim mafhum ash-shart faqat. Da akwai mafahim da yawa, akwai mafhumul illa, mafhumul laqab. To amma cikin mafahim duk gaba ki da duk mafahim din ba na amfani da kowanne sai guda ɗaya. Guda ɗayan shine mafhumul shart, ya ce faqat. Wannan baka misali a aikace inda zaka gano mafhumul shart. Nace idan ka ci jarrabawa zan siya maka mashin, sai aka yi jarrabawa sai baka ci ba, kana da mashin waje na? A saboda sharaɗin da na gina, ko baka ba? To shine mafhumul shart faqat. Akwai mafahim da yawa, amma ba wanda yake amfani da shi sai mafhumul shart faqat. An gane ko? Sai ya ce wa ushiru bi suhiha. To ai mun zo kusan ƙarshe ko a tsaya nan tunda za mu zo gaba ko? To shikenan ba damuwa, sai mu tsaya nan. Abinda ba gane ba sai a tambaya.
Baya
Na'am, on the out. Na'am.
a inda ya ce wamin tarji wamin tarji Ibn Yunus.
Yace bene? Eh. Eh.
A kenan ala sigatul ism shine tarji.
Zai ce maka arjah wal arjah, ya ce maka wal arjah ya nufin Ibn Yunus kawai.
Arja shine ala sigatul Ala sigatul fi'l shine.
Eh eh. Yawa. Rajjaha, rajjaha.
Ya wani fi'ili kenan ba?
Madi mana, madi mana, eh eh, madi.
Madi.
Ko rujjaha ko rajjaha ko? Aha.
Shi ma na gaba haka ma.
Eh. Zuhur. In ya ce maka azhar.
Azhar.
Eh, ala sigatil ismi kenan. In ya ce zahir, ala sigatil ismi har yanzu. Amma in ya ce ba sai ko ya kawo lafazin, ya ce maka zahara. Gane ko? Zaga zahara shine sigatul fi'il. Eh eh.
Kace zuhur ala sigatul.
Yawwa ism. Eh eh. Na'am. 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 Eh. Eh. Shafa'a neman alfarma.
Alfarma.
Eh eh.
Kamar irin alfarman da ake nema, irin kamar neman aiki ko kuma neman makaranta da sauransu da ya yi
Eh eh.
Irin wannan za ka ga mutum wani yana da hanya da za a samu, amma kuma hanyar da kuɗi.
Eh.
Misali, kai da za ka yi alfarma ko kuma kai da kake da aiki, ba za ka iya nema a yi kyauta ba. Kai ka san waɗanda za su yi, amma kuma su ba za su yi ba sai dai an ba su kuɗi. Kuma shi wanda yake neman alfarma yana buƙata.
Haka ne.
Irin wannan alfarma ya yi.
To, al'akal bi shafa'a haram, ci da ceto kenan, ci da ceto. An gane ko? Wani mana ci ta hanyar neman alfarma. Yanzu ‘yan wanda yake shi zai zo ka ba shi kuɗi ya zai ya nema maka belin wani shawarar sa, duk wannan ci da ceto ne. An gane ko? To, na fahimci magana ka. Yanzu misali, mutum ne shi yake neman makaranta, yake so ya nema ɗansa makaranta ko kuma aiki. To, amma aikin akwai wasu wanda suka tsaya sai an ba su kuɗi sannan su ba da wannan aikin. Kai kana da alaƙa da su, amma kai hulɗarka ba ka karɓan kuɗi don kai ma wani alfarma. To za ka iya karɓan kuɗin wannan ka je ka kai ma waɗancan don ka masa alfarma? Ko? Ko ka haɗa su? To ni a matsayina, ni ba na yi, kuma ba na goyon bayan a yi. An gane ko? Yawwa, gaskiya. Yawwa, ya halalta ba. Domin shi kansa wanda ya tsaya ɗin ya sake sai an ba shi kuɗin. Inda duk za a ƙi a bashi, to wataƙila da ya tuba. To amma idan ta kuke haƙƙinka ne na wajibi sai an bayar ɗin, to kai mai bayarwa wajen Allah ka kuɓuta. Shi wanda ya bayar ɗin shi ne ke cikin damuwa. Amma kuma idan har Akwai doka mai tsanani da kuma sa ido a ƙasa. Idan aka kama ku da kai da ka bayar ɗin da wanda shi ya karɓa ɗin, ba ka je ka kai ƙaransa ba ne, to duk kun shiga laifi kuma za a iya hukunta ku a hukumance. An gane ko? Amma dai can dai haƙƙinka ne, dole sai ka ba da kuɗi, to tsakaninka da Allah na dokar Allah ka ba ka da laifi. Wannan shi ne. To, na.
To kamar mutum ko cinikin gida ko fili haka, za a zo a sa gida ana sai miliyan 100 ko 200 ma, amma ba a san mai siya ba.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Sai wani kuma shi yana da mai sayan zai kawo mai wani sa.
Mm. Mm.
Amma daga can wanda zai sayi zai sa alƙawarin wani kasa saboda a bashi.
Mm. Mm.
Sannan wanda ya sayan ma shi ma zai kawo wani kuɗi da ya biya ya sayi wani wurin.
Mm. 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 Mm.
Sai a haɗa sai a tattaro wani da ya kawo da mai sayan ya san su shi kuma wannan ya.
Mm. Eh. To wannan aiki ne ka masa, ewa ne zan kai ka waje za ka sai gida, zan nuna maka irin gidan da kake so, zan sama maka, amma za ka biya ni. Wanda kai kuma zan nemo maka mai sayan gidanka, ya zo siya, amma za ka sallame ni. Wannan ba damuwa ne a da yanayi a fahimta ta Allah ala. Amin.